Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ƙoƙarin da muke ta yi na wato binciko muku addu'o'i mujarrabai da kuma magunguna ingantattu wanda za su taimaka mana wajen warkar da mu daga cututtuka daban-daban. A jiya a cikin addu'o'in da muka yi ma al'umma bayani, mun kawo masu a addu'a wanda a ciki na bayani na ce ina matuƙar son addu'an, kuma saboda addu'an an ruwaice ta ne daga wato ɗiyar fiyayyen halitta Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da kuma irin yabo da kirari da Allah da yake cikin addu'a, da kuma ni ma da na yi ta amfani da addu'a ina ganin biyan buƙata. To bayan na yi wannan bidiyo ɗin sai na lura bidiyon ɗin bai yi clear sosai ba, kuma akwai buƙatan ƙarin bayani da ƙarin haske. Wannan shine dalilin yin wannan bidiyo ɗin, ya zama na yayi replacing ɗin wancan, wato ya zama madadin wancan da muka yi. Saboda haka idan ka ji wancan, to wannan ne yake da muhimmanci ka aje, saboda akwai ƙarin bayani akan wato wancan bidiyo da muka yi dangane da wato ita wannan addu'a da aka ruwaito daga ɗiyar manzon Allah Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Ba tare da na ja dogon bayani ba, kai tsaye zan kawo muku ruwayan wato ita addu'ar, saboda ta taimaka ka fahimci yadda ake amfani da addu'an da kyau, sannan kuma ka ji yadda take, kai ma ka gamsu domin wato fa'idan da yake tattare da addu'a na neman biyan buƙata ta halas a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice ga ruwayan wato addu'ar kamar haka. Cewa bi isnadin sahih, da madogara ingantacce, annar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa lallai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce, qala li Zahara Fatimatu alaiha salam, ya ce ma Sayyida Zahara Fatima, ala uallimuki du'a'un la yad'u bihi ahadan illa istajaba lahu. Ya ce ma Sayyida Fatima Zahara salamullahi alaiha cewa shin in sanar da ke addu'an da wani ba zai taɓa roƙon Allah da wannan addu'ar ba sai an amsa masa wannan addu'a ɗin, sai an amsa masa abin da ya roƙa, ma'ana sai an bashi zai samu biyan buƙata. Wala yujawiz fiki sihiru wala sam. Sannan idan kika yi wannan addu'a ko wani ya yi wannan addu'a, sihiri ba zai tasiri a kansa ba ko guba. Wala yashmitu bika ko biki adu, maƙi ba zai yi nasara a kanki ba, ba zai shammace ki ba, ba zai iya, Allah ta'ala zai ɗaukaka ki burbushin maƙiyanki ta yadda ba zai iya shammatan ki ba, ba zai iya aibanta ki ba, saboda Allah ta'ala ya ɗaukaka ki burbushinsa, sannan ba zai iya cutar da ke ba. Wala ya ardu laki shaitani, wala ya ardu anki Rahman, wala yanzugu qalbik, wala taraddu laki da'awati. Cewa shaidan ba zai bijiro maki ba, sannan rahama ba zai bijire maki ba, shaidan ba zai zo gare ka ba in kai wannan addu'a. Amma da yake shi ma'aiki yana magana sai da Zahara ne, sai yake cewa ba zai zo maki ba, sannan kuma Allah ta'ala ba zai juya maki baya ba, duk abin da kika nema wurin shi zai baki. Kuma zuciyanki ba za ta karkata ba, ma'ana mutum ba zai karkata ya bi son zuciya, ya bi shaiɗan, ya bi hanya na ɓata ba, in dai yana yin wannan addu'a ɗin. Kuma wala taraddu laki da'awa, idan kika roƙi Allah ba za a ki karɓa ba. Wa yaqdi hawaijiki kullaha, kuma za a karɓi dukkan buƙatunki, ma'ana duk wata buƙata ta halas ta ɗabi'a, idan kika yi wannan addu'a kika roƙi Allah da shi, to za a karɓa maki. Qalat, sai Sayyida Fatima ta ce, Ya abati lahaza ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Ai da wannan maganan da sirrin wannan addu'an da aka ambata, da wannan magana cewa to abin da yake cikin duniya, na fi son wannan abin da abin da yake cikin duniya, da abin da yake duniya da abin da ke cikinta. Ma'ana wato tana son wannan addu'an sosai a bata saboda tasiri da kuma matsayin addu'an da ta ji. Sai ya fara karanta mata addu'an, wanda za mu sanya muku addu'an yanzu a cikin wannan bidiyo ɗin, sai ku saurara, ku ga rubutun, ku kwashe, ku amfana da shi. A kamar yadda na bayani, ƙarin bayani a nan shine addu'a ana karanta ta ne akan kowace irin buƙata, kamar yadda muka kawo wannan bayani muka fasara kowace irin buƙata ta halas ta ɗabi'a. Saboda akwai ai abin da ba za ka roƙi Allah ba. Kamar misali ka ce kai dole dole kana son ka roƙi Allah kuɗi ya tsago, ko kamar wanda suke matsawa cewa su ba za su nemi kuɗi ba, sun fi son su roƙi Allah su yi tsintuwa. Tsintuwa kawai suke so. Na'am, tsintuwa bai gama saɓa ma al'ada ba, amma dai bai cika zama ɗabi'a na biyan buƙata ba, saboda ai tsintuwa ma ko ka tsinta ya kamata ka yi cigiya ne. Don wasu sukan kira su ce da Allah malam ka ba mu addu'a tsintuwa. To in kai tsintuwa ai dole cigiya za ka yi. Eh, ka roƙi Allah ya baka arziki ne, na sani. So saboda haka kowace irin buƙata za ka iya roƙon Allah da ita wannan addu'a, in dai ta ɗabi'a ce ta halas, to sai ka roƙa. Kuma kana iya yi so ɗaya, ma'ana nufin kafa ɗaya kenan, kana iya yin fiye da haka. Sannan shi addu'a ana so ka yi ta yi ne, ka yi ta yi, ka yi ta maimaita, ma'ana yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi. Kuma ana so in ka yi addu'a ka riƙa haƙuri. Wasu suna da gaggawa ne, dama dai Allah ya ambaci kanal insani ajula, amma lallai wasu suna da gaggawa. Malam ka ce in yi addu'a kaza zan ga biyan buƙata, ni na yi har yanzu ban ga shiru ba. A'a, in ka tambaye shi to yaushe ka gama, sai ya ce ma ai shekaran jiya ne. To ai ba a yin haka nan ai. Ba ganin ko abu kake nema wajen gwamna ko wajen shugaban ƙasa ko wajen wani, akwai procedures har saƙon ya iso gare ka, ai ba da sauri yake zuwa ba. Akwai saƙon da zai zo da sauri, eh, akwai mai zuwa da saurin, amma kuma akwai wanda yake zuwa jinkiri. Saboda haka sai an yi ayyuka an samar ma da yanayi, saboda hikima irin na Allah subhanahu wataala. Misali inda zaka roki kuɗi ba faɗowa zai yi daga sama ba, kaga kuɗin suna faɗo ma. Kila sai an fara tunanin to bari a fara saman ma da hanya, sai ga kurin tunani ya zo ma bari in fara sai da gishiri da omo da barkono da citta. Kana cikin yi sai a to ai bari in ƙara zuwa kaza, kana cikin yi bari in ƙara zuwa kaza, sai ga daga nan kurin Allah ya buɗa ma. Kaga ta yi hanyar da Allah ya so ya biya ma buƙatan kenan. In noma ne sai ka ce bari ka yi shuka, kana fara shuka shi ma yana iya zama hanyar da za a biya ma buƙatan da sauransu da sauransu ne. Saboda haka a riƙa haƙuri ne. Kuma lallai ya tabbata a nassi cewa wani lokaci akan jinkirta ma bawa biyan buƙata sai ya ce ba a amsa masa ba. Da zaran ka ce ka ai ni ba a biya min wannan buƙatar ba, ka fara nuna ɓacin rai da damuwa, sai Allah ya ce to an fasa. To Allah ya tsare mu daga haka. So mu zamo masu haƙuri, masu dagewa, masu yi kullum, sai mu kai ga natijan da muke fata. To Allah ta'ala ya cikin bidiyon ga addu'ar kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عز المذكور وقدمه قدما في عز والجبروت، يا راحما كل مسترحم ومفزع كل ملهوف إليه، يا رحيم كل حزين يشكو بثه وحزنه إليه، يا خير منسي المعروف منه وسراه إطاعة، يا من يخاف الملائكة المتوقدة بنور منه، أسألك بأسماء التي يدعوك بها حملة أرشك ومن حول أرشك بنورك يسبحون شفقة من خوف عقابك، وبأسماء التي يدعوك بها جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، إلا أجبتني وكشفت يا إلهي كربتي وسترت الذنوب يا من أمر بصيحة في حقي فإذا هم بساخرة يحشرون. وبذلك اسم الذي أحييت به عظاما وهي رميم، أحيي قلبي واشرح صدري وصلح شاني. يا من حس نفسه بالبقاء وخلق البرية الموت والفناء والحياة والفناء، وخلق البرية الموت والحياة والفناء. يا من فعله قول وقوله أمر وأمره ماض على من يشاء. أسألك باسم الذي دعاك به خليلك حين ألقي في النار فدعاك به فاستجبت له وقلت يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وباسم الذي دعاك به موسى من جانب الطور الأيمن فاستجبت له. وباسم الذي خلقت به عيسى من روح القدس. وباسم الذي تبت به على داود. وباسم الذي وهبت لزكريا يحيى. وباسم الذي كشفت به عن أيوب الضر تبت به على داود. وسعدت به لسليمان ريحا تجري بأمره والشياطين وعلمته منطق الطير. وباسم الذي خلقت به العرش. وباسم الذي خلقت به الكرسي. وباسم الذي خلقت به روحانيين. وباسم الذي خلقت به الجن والإنس. وباسم الذي خلقت به جميع الخلق. وباسم الذي خلقت به جميع ما أردت من شيء. وباسم الذي قدرت به على كل شيء. أسألك بحق هذه الأسماء إلا أعطيتني سؤالي وقضيت خوائجي.